Abubuwan da muka yi al'umma na alkhairi shine dalilin da yasa al'umma suka ce mu fito mu zo mu tsaya takara a siyasance don ganin samar musu da ci gaba, wanda suna faɗar cewa ban mu da gwamnati ko kuma ba ma ci a siyasa, 'yan kasuwa ne mu, muna yi musu iya bakin ƙoƙarinsu. Wannan dan suna ganin idan muka zamto musu jagorori a ƙaramar hukumar Minjibir da jihar Kano baki ɗaya, za su samu shugabanci na adalci na gaskiya, kuma za su samu abubuwan da suke nema na ci gaban rayuwarsu da su da 'ya'yansu, musamman a ƙaramar hukumar Minjibir. Kana tare da Honorable Suleiman Ali daga ƙaramar hukumar Minjibir, ɗan takarar majalisar tarayya na Minjibir da Ungogo.
To Honorable, me yake tafe da kai?
Abin da ke tafe da ni batutuwa ne da suke da matuƙar muhimmanci dangane da abin da ya shafi harkar siyasa.
Ta shi yankin naku kenan?
Yawwa, ta yankin mu Minjibir da Ungogo da ma jihar Kano baki ɗaya.
To menene wannan abubuwa masu muhimmanci wannan?
To abubuwa na farko, muna roƙo gurin mai girma gwamna da musamman a duba matsatsalu da suke a yankin Minjibir da Ungogo. Kusan waɗannan abubuwa su suka shigo da mu harkar siyasa.
Menene matsatsalun da suke a wajen?
To abubuwan matsatsalun da suke a kai shine, na ɗaya, kaga al'umma sun yi kira da mu shigo wannan harkar siyasa, mu zo mu yi takara, don suna ganin idan muka zamto musu jagorori a ƙaramar hukumar Minjibir da jihar Kano baki ɗaya, za su samu shugabanci na adalci na gaskiya, kuma za su samu abubuwan da suke nema na ci gaban rayuwarsu da su da 'ya'yansu.
Yanzu ba sa samu kenan kake so ka ce, ko kuma yaya?
Eh to yanzu ba za mu ce ba sa samu ba, suna samu, to amma dai ta wasu guraren suna ganin akwai gazawa, musamman na shugabanni, musamman a ƙaramar hukumar Minjibir. Mataki na farko, ka gani musamman yankin da na fito a ƙaramar hukumar Minjibir, na fito daga yankin kusan in ce arewa da Minjibir. Musamman muna da matsatsalu na hanyoyi, muna da matsatsalu na ruwan sha, muna da matsatsalu na rashin zuwa makaranta ga yara. Wannan abubuwan kullum muka shiga Minjibir, al'umma sun kawo mana kokensu akan waɗannan abubuwa da suka shafi wannan. Sannan kuma idan ka duba ka ga Minjibir a matsayin Minjibir na babban local government da take a jihar Kano, tun Kano ta Jigawa Minjibir take local government, amma kusan in ce a siyasance a jihar Kano Minjibir har gobe ci baya ce a siyasa. Ba don komai ba saboda rashin shugabanci ingantacce da jajircewa akan shugabanci.
Ba a ce ko dan kana ƙoƙarin neman takara ne yasa kake zuwa da wannan kalaman ba, su kuma al'ummar yankin ba su iya zuwa suna ƙorafin abubuwan da kake faɗa?
Ito ai siyasa ce, ka san kowanne akwai fahimtarsa da siyasa, kuma akwai ra'ayin da yasa ya shigo siyasa. Ni kaga abun da suka sa na shigo siyasa, alhamdulillahi, ni yanzu ni'imar da Allah ya mun nagode wa Allah. Kusan in ce ma har ga Allah, tsakanina ga Allah, ba wai na shigo ba ne ba ko don wani burace burace na karan kankin kaina, musamman da na gaya maka waɗancan matsaloli da muke fama da su. To irin waɗannan abubuwan su suka fusata ni na shigo siyasa, kuma al'umma suka yi kira da in shigo, yana da kyau. Sannan na ɗaya, lokacin da nake junior secondary school, ina wani ƙauye da ke Agalawa Hayi a ƙaramar hukumar Minjibir. Duk a lokacin da aka yi ruwan sama, to a wannan ranar na yi losing ɗin makaranta ta, ba zan samu dama in zo makaranta ba, saboda sakamakon ruwa zai kawo a rafi, ban da damar da za mu iya tsallako a matsayin mu na ɗalibai mu shigo mu tsallako cikin garin Minjibir mu zo mu yi karatu. To irin waɗannan abubuwan su ne abubuwan da suka fi damun mu musamman a yankunan mu. Sannan na ɗaya, idan za ka duba matsalolin da muke faruwa da shi, muka ce Minjibir ci baya ce a siyasa a jihar Kano, kuma wanda Minjibir tsohuwar local government ce, tun Kano ta Jigawa take local government. Yanzu idan ka ɗauka, yanzu ɗauki gidan hakimi na Minjibir, tun marigayi hakimi da ya rasu, Allah ya masa rasuwa, Minjibir gidan hakimi a yanzu haka ba mu da gidan hakimi a Minjibir local government. Idan hakimi ya je zai yi zaman fada, sai dai ya zauna a shago. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan ka ɗauki babban masallacin juma'ar mu na cikin garin Minjibir, wanda kaf Minjibir ba mu da sama da shi, za ka je ka ga akwai kwanaki da na je na yi sallah a masallacin, liman yana huɗuba amma yana gumi, ko cikakkiyar fanka babu ita, ballantana AC, wanda yana da kyau a ce babban masallaci na ƙaramar hukuma guda a ce zamto a ce akwai wadatacciyar fanka da wadataccen kabet, sannan kuma a ce akwai AC, wannan kuma a ce akwai makarantu a wannan masallatai da za a riƙa karatu babu dare ba rana.
To wai amma tunda ka zo da wannan batutuwa, kana batun al'umma ga halin da ake ciki, ga abubuwan da kuke buƙata, ku a matsayin ku na wanda kuka fita, maybe Allah ya rufa muku asiri kuke cikin ni'ima, me kuka yi wa al'ummar dan ganin kun fara magance musu matsalar da suke ciki tun kafin su tura ku wakilci?
Eh to wannan abin da ka faɗa, abubuwan da muka yi al'umma na alkhairi shine dalilin da yasa al'umma suka ce mu fito mu zo mu tsaya takara a siyasance don ganin samar musu da ci gaba, wanda suna faɗar cewa ban mu da gwamnati ko kuma ba ma ci a siyasa, 'yan kasuwa ne mu, muna yi musu iya bakin ƙoƙarinsu. Wannan abin da ka faɗa shine.
Musamman ina yi ne ba wai don ina faɗa ba. Ka gani, alhamdulillah, na daɗe ina harkar siyasa, to amma tsari na takara ban daɗe da sa wannan abun cikin zuciyata ba sai da al'umma suka yi kira.
To amma me yasa damar da kuke da ita ba za ku iya kira ga su jagororin naku domin su zo su gyara don a taru guri ɗaya ya zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya?
Eh to, musamman a matsayin mu na matasa da muke yan ƙaramar hukumar Minjibir da Ungogo, muna iya bakin ƙoƙarin mu a matasa. To amma magana ta fi sabilillahi, muna da ƙorafi musamman dangane abin da ya shafi shugabanci na Minjibir. Yana da kyau duk wanda ya shigo tsari harka na siyasa ya zamto ya ce ya zo ne shi ma ya bada tasa gudunmawa. Yana da kyau dukkan wasu abubuwa da za a yi, abin da yake a siyasance na shawarwari ne na kawo Minjibir ci gaba ne da Ungogo da ma jihar Kano baki ɗaya. Yana da kyau a ce ana neman wannan mutumin, ana neman shawarwarinsa, a ji wani irin shawarwari zai bayar, saboda baka san wa zai kawo ci gaba ba. Amma rashin tuntuɓar al'umma da shi neman shawarwarinsu, to wannan abun ba ƙaramin naƙasu yake kawo da rashin ci gaba a cikin al'umma.
Me saƙon honorable na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina kira ga jagororinmu na Minjibir da Ungogo da jihar Kano baki ɗaya, musamman na Minjibir, jagororinmu na Minjibir, 'yan kasuwarmu, 'yan siyasarmu, manomanmu da ma'aikatan gwamnatinmu, da ya zamto mu zamto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a samar da haɗin kai da ƙoƙarin kawo Minjibir ci gaba, abin da zai amfani al'ummar Minjibir da Ungogo baki ɗaya, domin dan halin da al'umma suke ciki a ga an ƙoƙari an yaye musu wannan hali. Musamman mun taɓa samun hakimi guda ɗan asalin garin Minjibir, wanda da aka zo 'yan kasuwarmu da 'yan siyasarmu da ma'aikatan gwamnatinmu da manomanmu suka kasa samar da wani kwamiti na tattaunawa don ganin wannan hakimi namu da muka samu ɗan asalin garin Minjibir ya tabbata. Haka suka bari wannan kujera ta hakimi ta sille daga garin Minjibir, aka riƙa turo musu wani daga cikin Kano. To wannan abin gaskiya ba ƙaramin sakaki bane da naƙasu da rashin haɗin kai ga al'umma. Shi yasa irin waɗannan abubuwan za su riƙa zo mana na ci gaba suna kaucewa, saboda babu cikakken haɗin kai da shawarwari kuma na gaskiya a kai. Sannan kuma ina ƙara kira ga 'yan siyasar mu, mu a matsayinmu na matasa, kamata duk abubuwan da za a yi a siyasance a riƙa kiran mu, ana neman shawarwarinmu, a ji wani irin shawarwari za mu bayar da bakinmu da abin da Allah ya mana da lafiyarmu. Sannan kuma muna kira ga mai girma gwamna, wanda mun san adalin gwamna ne wanda zai yi dukkan adalci. A matsayinmu na 'yan siyasa wanda muka shiga lungu da saƙo muka tallata jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, muna kira da mai girma gwamna, mun san zai mana adalci a wannan tafiya tasa